Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Nijar ta ƙara shekarun ritaya zuwa shekara 62 tare da cewa za a riƙa tantance ma'aikata duk shekara. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta amince da wasu sabbin dokoki guda biyu masu muhimmanci waɗanda suka shafi tsarin ma'aikata a ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan zaman Majalisar Ministoci da aka gudanar a ranar Alhamis 4 ga watan Satumban shekara ta 2025 a birnin Yamai. Gwamnatin ta amince da wani sabon tsarin da ke ƙara shekarun ritaya daga 60 zuwa 62, kamar yadda doka ta tanada tun a watan Mayun shekara ta 2023. Wannan mataki zai baiwa ma'aikata ƙarin lokaci na hidima, musamman ma waɗanda ke da ƙwarewa da gogewa a fannoni daban-daban. Sabuwar dokar ta fayyace shekarun da ake buƙata don fara aiki da gwamnati, sannan iyakacin shekarun da za a iya ƙarawa ma'aikaci matsayi, wato reclassement, sai kuma shekarun da za a iya ficewa daga aiki tare da fara karɓar fansho kai tsaye. Sai kuma tsarin tantance ma'aikata duk shekara. Dokar ta biyu kuwa ta shafi inganta ƙwarewa da jajircewa a tsakanin ma'aikatan gwamnati, inda aka shimfiɗa sabon tsari na tantance kowanne ma'aikaci duk shekara, sai kuma yin tattaunawa ta sirri tsakanin ma'aikaci da shugabansa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar
Duk da kalaman Trump na nuna damuwa, tabbas haɗin kan China, Rasha da Koriya ta Arewa na ci gaba da hankulan duniya.
Masu ruwa da tsaki a fannin kafafen.